Noma tushen arziki. Idan akwai manoma mata, ƙasa za ta bunƙasa. Rashin noma kuwa rushewar ƙasa. Babu shakka Najeriya ƙasar mu mai tarin albarka wajen samar da abinci mai tsafta a cikin sauƙi. Ƙudurin nan na sabunta buri, wato Renewed Hope Initiative RHI, ƙarƙashin jagorancin mai girma matar shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu CON, tare da taimakon shugaban Najeriya Bola Tinubu. Renewed Hope Initiative sun shirya gagarumin gasa a ɓangaren noman kayan lambu domin ƙarfafa ma mata gwiwa wajen shuka kayan lambu a gidajensu don samar da abincin da zai ishe su har da makwabta. Wannan gasa ta mata ce zalla, kuma shine karo na farko da aka baiwa mata dama a harkar noma. Haka lambun zai kasance a cikin gidanki. Sannan dukkan matan jihohin Najeriya suna da damar shiga cikin wannan gasa. Ga dukkan mai shawar shiga gasar, ana buƙatar ta ɗauki hoton bidiyo na mintuna 30 tare da nuna hoton lambu yadda zai nuna jiharki da kuma saƙo zuwa ga ofishin matar shugaban Najeriya. Za a bayyana wanda ya lashe gasar a watan Disamba na shekara ta 2024. Sannan zakaran wannan gasa zai tafi gida da kyauta kimanin miliyan 20. Mata, ga dama ta samu, ku zo mu nuna kishinmu tare da ƙwarewa domin kada a bar mu a baya. Wannan saƙo ne daga Renewed Hope Initiative ƙarƙashin jagorancin matar shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu CON. Fassarawa kuwa daga Renewed Hope Initiative na jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris Kauran Gwandu.